Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Hukumar Kishiyata. Na marubuciya Ummi Yusuf, wacce aka fi sani da Maman Yusuf. Da fatan zai nishaɗantar da ku, darasin da ke ciki Allah ya amfanar da mu. Inda muka faro lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Babban shopping mall ne mai girman gaske wanda yake cike da kayan zamani. Kama daga kayan masarufi zuwa sutura, kayan kwalama da kayan tanɗe-tanɗe. Duk wanda ka gani a wajen to tabbas babban mai kuɗi ne ko kuma mai faɗa a ji a ƙasar ko kuma ɗan siyasa. Na haka kana zuwa bakin mall ɗin sai ka saki baki wajen kallon masu zuwa shopping ɗin. Saboda za ka zaci ko gasar nuna motoci ake ko gasar sutura da kwalliya. Alamin da matarsa Latifa suna cikin masu shopping a wannan mall ɗin. Suna zagawa a hankali tare da zaɓen abin da suke so. Fuskokinsu ɗauke da murmushi, kana ganin su kasan hutu da naira sun gama ratsa jikinsu. Latifa sai jido kaya take hankali kwance, Alamin na biye da ita. Bayan su kuma ma'aikacin wajen ne yana tura ɗan keken zuba kaya. Duk abin da ta zaɓa ta ɗauka cikin keken take jefawa. Har suka gama sayayya suka zo wajen da za a yi bill. Maƙudan kuɗin da za su biya aka faɗa musu, wanda ya ishi wani talakan ya ja jari. Bayan na'urar ta gama lissafin kayan, ba tare da wani fargaba ko ɓata lokaci ba, ya ciro kuɗi 'yan bandir guda biyu ya ajiye su, suka fice daga wajen. Zuwa suka yi wajen fakin abinsu ba tare da jiran canjin da suka yi siyayyar ba. Suna zuwa wajen motar Alamin shi ya buɗe wa Latifa gaban mota ta shiga ta zauna. Ya maida ƙofar ya rufe. Sannan shi ma ya zagaya wajen direba ya shiga ya zauna, sai yaron mall ɗinsu guda biyu kowanne da kaya niki-niki a hannun suka biyo su. Boot ɗin Alamin ya buɗe mun suka zuba musu kayan suka rufe. Sannan ya ja motar suka fito daga compound ɗin mall ɗin. Suka miƙe zuwa gidansu da ke unguwar Dosa. Suna tafe suna hirarsu cikin jin daɗi da annashuwa. Suna wuce manyan gidaje masu kyau har suka kawo bakin wani tangamemen gida mai kyau wanda duk layin ba gidan da ya kai shi kyau da tsaruwa. Tun kamin ya yi hon, Malam Isa mai gadi ya buɗe musu ƙaton gate ɗin ya kutsa kai ciki. Wajen inda ake fakin ya nufa wanda yake cike da motoci burjik kala-kala kamar wajen sayar da motoci. Waje ya samu ya fakin ɗin motar suka fito zuwa cikin gidan. Masu aikin gidan sai tururuwa fitowa suke suna musu barka da zuwa. Wasu kuma suna kwashe kayan da suka sayo na cikin boot ɗin suna shiga da shi cikin gidan. Cikin takun ƙasaita da ta nutsuwa suka shigo cikin falon inda suka tarar da ɗika-ɗikan 'yan mata su biyu suna zaune suna chatting a wayarsu. Ɗagowa suka yi suna musu sannu da zuwa. Kai tsaye Alamin ya wuce main falo, ita kuma Latifa ta nemi waje ta zauna cikinsu. Tana "Wash Allah na gaji." Har ya kai hanyar da za ta sada shi da main falo ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Ya ce, "Latifa, zo ki haɗa min ruwan wanka." Bai jira amsar ta ba ya wuce ciki zuwa main falo wanda ya fi wancan girma da tsaruwa, komai na falon maroon ne da black. Hakan ya ƙara fito da kyan falon. Hanyar fat ɗin shi ya yi yana taka step ɗin benen a hankali har ya shigo falon shi da ya ji komai. Kayan ciki kuma purple and white ne, sun yi kyau sosai. Bedroom ya wuce ya fara rage kayan jikin shi, hular kanshi ya cire ya ajiye a kan side drawer. Ya yi daidai da shigowar Latifa, wuce shi ta zuwa ban ɗaki ta haɗa mishi ruwan wankan. Ko da ta fito ta same shi ya gama cire kayan, daga shi sai boxer da vest. Tana murmushi ta ce, "An gama Highness, za ka iya zuwa." Murmushi ya maida mata sannan ya wuce zuwa ban ɗakin. Sakkowa ta yi har zuwa falon. Fa'iza da Shamsiya suna zaune suna chatting kamar yadda ta bar su. Zama ta cikinsu ta ce, "Ku dai kan ba ku da wani aiki sai latsa-latsan waya, kuma me kuke jira tun ɗazu a wannan falon?" Fa'iza ta ce, "Anti kenan, chatting fa muke kuma muna jiran wata ƙawarmu ce da ta ce mana za ta zo. Chatting ko ba karatu ba, ya yi muku kyau." Fa'iza ta ce, "Yauwa anti, shekaran jiya da na je gida, mama ta ce in faɗa miki tana buƙatar wasu kuɗaɗe." Harara Latifa ta ɓalla mata sannan ta ce, "Shine sai yau kika faɗa mu? Wallahi anti mantawa ne." Tana faɗa ta maida hankalinta kan waya. Latifa tashi ta yi Ta kama hanyar zuwa ɗakinta. Ai laifina mama za ta gani. Ta yi saƙo tun jiya ban faɗa ba, ba faɗa mini ba. Haba, ai ko wannan jarabar chatting ɗin da kuka ɗora a kanku ba zai bari ku tuna da kanku ba bare wani abun. Tana tafe ne tana wannan surutan. Ta fara zuwa kicin ta ɗauki ruwa ta sha tukunna ta wuce ɗakinta. Wanka ta fara yi sannan ta haɗe cikin arnan lace maroon, ɗinkin riga da siket ya zauna ɗas a jikinta. Make up ta yi mai rai da lafiya kamar mai zuwa gidan biki. Ta ɗauki turare ta fesa a jikinta. Tashi ta daga gaban miro ta dawo kan gado ta zauna. Hannu ta miƙa ta ɗauko wayarta ta ajiye a kan filo. Lambar mamanta ta danna a kira. Tana fara ringin sai da ya kusa katsewa sannan ta ɗauka. Sallama ta yi ta amsa. Bayan sun gaisa Latifa ta ce, "Mama, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi ban samu saƙonki ba a wajen Shamsiya sai yanzu da take faɗa mun. Kuma ashe tun shekaran jiya wai kika faɗa mata. Haba Latifa, yarinya 'yar kwalisa, tauraruwar 'yan mata, ba sai kin bani haƙuri ba. Na san baki samu saƙona ba ne a kan lokaci, saboda na san ba kya wasa da al'amari na." Mama ta ce daga ɗaya ɓangaren. ‘Yar dariya ta yi mai cike da jin daɗin irin yabo da kirarin da uwarta take mata. Tun kafin ta yi aure, haka take mata. Ta ce, "To mama, gobe insha Allah Shamsiya ko Faiza za ta kawo miki saboda yanzu dare ya fara yi." Cikin farin ciki ta ce, "Yauwa Latifa, godiya nake. Mama, ina baba?" Latifa ta tambaya. Ta bai baki mama ta kafin ta amsa. "Wannan solobiyan uban naku yana can mai matacciyar zuciya, me ya iya banda zaman banza. To mama, sai da safe ko?" Latifa ta katse mama. Duk da dai tunda suka taso haka ta ga tsakanin mama da babansa, amma san baya mata daɗi. To Allah ya kai mu 'yar kwalisa. Ajiye wayar ta kwanta rigingine a hankali kan gadonta tana tariyo rayuwarta ta baya. Da yanda burinta ya cika na samun miji mai kuɗi don ta zama tauraruwa a cikin familin su. Yanda ra'ayinsu da tsarinsu ya zo ɗaya da na uwarta na son kuɗi. Yanzu haka ita ta ɗauki nauyin wasu daga cikin 'yan uwanta. Shi yasa ta ɗauko Shamsiya da Fa'iza ƙannenta domin su samu karatu mai kyau da inganci kuma su yi kasuwa. Malam Garba mai kayan miya da matarsa Hindatu cikakkun 'yan garin Zaria ne. Allah ya albarkaci aurensu da 'ya'ya uku duka mata. Latifa ita ce 'ya ta farko, akwai ɗan tazara tsakaninta da mai bi mata wato Shamsiya. Ta ba ta kusan shekaru 10. Shekara 1.5 kawai Shamsiya ta ba wa Fa'iza da ta kasance a autarsu, dan daga kanta haihuwarta ta tsaya. Malam Garba irin mutanen nan ne da abun duniya bai dame su ba. Asali ma shi ba mai magana ba ne. Saɓanin matar shi Hindatu da ta kasance mayyar kuɗi, ga ta da zunzurutun kwaɗayi. Baya ga haka masifaffiya ce ta bugawa a jarida. Dalilin haka ta raina mijinta take abin da ta ga dama. Shi kuma ganin ta fi ƙarfinsa ya fita harkarta tare da zuba mata na mujiya. Halinta sak na son kuɗi 'ya'yanta suka taso da shi. Ba kamar ma Latifa da tasu ta zo ɗaya. Duk abin da za su yi in dai za su kawo mata kuɗi to fa ba ta da matsala. Na haka Latifa tun tana SS1 ta fara bin maza, a lokacin ba ta fi shekara 15 ba. Maza ba irin wanda ba ta yi hulɗa da su ba, amma babban saurayinta wanda suke son juna da shi na gaske shine Salis. A haka har ta ƙare secondary school. Cuku-cuku Salis ya samo mata gurbin karatu a ABU Zaria. Da burin a ranta ta shiga school. Babban burinta shine Allah ya haɗa ta da saurayi ɗan masu kuɗi don dama karatun bai dame ta ba. Ta shiga ABU da sa'a saboda a lokacin an kawo musu sababbin malamai 'yan sabis. Alamin Mudansir yana ɗaya daga cikinsu, ya kasance mai kuɗi ne. Latifa tana ɗora ido a kan shi ta ji duk duniya ba wanda take so bayan shi. Bare ma da ta ji yadda ake zuzuta cewa mahaifin shi Alhaji Mudansir babban ɗan kasuwa ne a nan cikin gida da ƙasashen waje. Duk ƙasashen Turai da na Larabawa waɗanda suka ci gaba a duniya yana da kamfani da shiya a ba adadi a kowace ƙasa. Don haka faɗan yawan kuɗin shi ɓata baki ne. Duk haukan da 'yan mata ke yi a kansa ko kallo ba su ishe shi ba, saboda shi mutum ne mai aji. Alhaji Mudansir Inuwa haifaffen garin Katsina ne a Batsari Local Government. Alhaji Mudansir ya gaji filaye da gonaki da sauran kadarori masu tarin yawa daga mahaifin shi Alhaji Inuwa wanda ya rasu tun yana da shekara 17. Bayan ya haɗa digiri ɗinsa na farko ya fara juya dukiyarsa. Shi kuma cikin sa'a ya fara don Allah ya sanya wa kasuwancin nashi albarka.
Auren zumunci aka yi musu shi da matar shi Halima, wacce ta kasance 'yar babban shi. Bayan auren ne ya dawo Kaduna da zama. Allah ya albarkace su da yara shida duka maza. Hafiz, Fawad, Sudes, Sa'ad, Yusuf, sai Auta Al'amin. Dukkansu yayin su biyar ɗin nan sun yi aure suna zaune su ma nan cikin Kaduna, sai shi kaɗai ake sa ran ganin nashi auren in ya gama sabis. Alhaji Mudansir ya ɗora 'ya'yan shi akan harkar kasuwancinsa. Sa'ad shi ne kaɗai yake son yin aikin. Dakto ya karanta, ganin ya fi son aikin akan kasuwanci ya sa Alhaji ya gina mishi asibiti a nan cikin Kaduna yake aikin shi. Abin da Latifa ta lura da shi shine Alamin ya fi son mace mai kamun kai da shigar mutunci. In aka yi tambaya ya fi daraja tambayar wacce ya ganta cikin shiga ta mutunci. Nan Latifa ta dage da shigar mutunci, musamman ta sa aka yi mata ɗinkunan hijabai dogaye masu hannu har ƙasa. Duk don ta ja hankalin shi, sannan duk wani hanya da zai haɗa ta da Al'amin kuwa shi take bi. Ta yi sa'a don sosai take burge shi, wasa-wasa ta samu fada a wajen shi. Har ya kai suna hira. Kullum sai ta bi shi ofis ta fake da sunan karatu su sha hirarsu. Wani abin da ya ɗaure mata kai game da Al'amin shine duk shakuwar da suka yi bai taɓa furta mata kalmar so ba. Don haka ta nemi shawarar ƙawarta Aina'u. Labarin wani shahararren boka Aina'u ta bata. Don haka bata ɓata lokaci ba suka isa gare shi don nemo taimako. Cikin satin da ta fara amfani da kwalli da turaren da boka ya bata, Al'amin ya furta mata kalmar so, kuma ya ce da gaggawa yake son ɗaura masa aure. Yanzu kullum shi yake kai ta makaranta kuma ya dawo da ita gida. Da daddare kuma ya dawo su yi hira. Ta kai ta kawo abincin dare ma a gidansu yake ci wanda ya sha surkullen boka. Murna a wajen Hindatu da suke kira da mama ba a magana, ganin irin babban kamun da ‘yarta ta yi. Saboda har sun yi hannun riga da talauci tun kamun a yi aure, don kullum Alamin yana cika su da kuɗi. Wata 2 kacal aka sa na bikinsu, murna wajen Latifa ba zai faɗi ba, ganin burinta ya kusan cika. Ana saura wata 1 bikinsu ya ce ta shirya kai ta, ta gaishe da maman shi da matan yayyen shi. Mami kwata-kwata Latifa bata kwanta mata ba saboda kana ganin ta zaka san idonta a buɗe yake. Daurewa ce ta karɓe ta hannu bibbiyu. Ya za ta yi tunda abin da ɗan autanta yake so ne. ‘Yan uwan shi ma ba su yi farin ciki da zaɓin shi ba, sai dai ba wanda ya nuna mishi a fili tunda mami ma ba ta yi magana ba. Sa'ad shi ne kaɗai ya faɗa masa abin da sauran ‘yan uwansu da mahaifiyar suka kasa faɗa. Shi kuma a gaban Latifa ma ya faɗa saboda shi wani irin mutum ne mai wuyar sha'ani. Duk cikinsu ya fita daban. Bai cika magana ba bare fara'a, gashi da rashin shakka da tsoro. In gaskiya ce ko uban waye nan take yake faɗa. Latifa hankalinta ya mugun tashin jin abin da Sa'ad ɗin ya ce. Ta so yi masa rashin mutunci amma ganin yanayin shi kaɗai ya sa ta haɗiye duk wani rashin mutuncinta. A take wani tsoro ya ɗarsa a zuciyarta. Ta ɗan samu relief ganin Alamin bai kula da zancen ɗan uwan nashi ba, sai ma fushi da ya suka bar gidan. Ana saura sati 2 bikin su ya zo gidan su Latifa kamar ko da yaushe. Suna hira yake ce mata baya son su yi. Ba sa son su sayi ko da tsinke ne saboda ya gama tsara gidan shi, ya zuba komai a ciki. Jin daɗin zancensa haka ta ɗago tana kallon shi. Tana yaba kyau irin na Al'amin, gashi fari da dogon hanci, sai dai ba shi da manyan ido amma ya ƙara wa fuskar shi kyau. Gashi da saje wanda ya ƙara wa fuskarsa kyau. Yayin da Latifa kuma ta kasance ba ta da wani kyau saboda ɗan hasken da take da shi ma na kanti ne. Ga ta gajera ga jiki. Amma Al'amin baya gani don burin shi ya auri mace salaha don samun zuri'a ta gari. Kuma a ganin shi ya samu. Kamun ya tafi miliyan 2 ya damƙa mata wai na hidimar biki. Kasarinsa suka yi ta da mama a wannan daren sai jujjuya kuɗin suke cike da al'ajabi. Ashe duk yanda suke jin labarin dukiyarsa a gari ya wuce nan. A auren nan Salamin sun kashe kuɗi, an yi hidimomi da event na kece raini. Sai dai yawancin event ɗin amarya ce ta shirya su. Wasu ango ya halarta, wasu kuma bai je ba saboda shi baya son yawan hayaniya. Danginta sai mamakin irin hidimomin da suke saboda ba su taɓa ganin biki makamancinsa ba. Duk wanda ya ga lefanta da ƙyar yake iya tashi a wajen. Akwatuna set biyu aka haɗa mata, komai na ciki designers ne masu tsada. Ga gwal nan birjik kamar abun banza. An gama hidimar biki lafiya, ta tare a gidan mijinta wanda ya kasance kamar aljannar duniya da ke unguwar Dosa a cikin garin Kaduna take. Babban burinsu ya cika, ita da mahaifiyarta ta samu miji mai kuɗi, tana abin da ta ga dama da dukiyar mijinta. Ba mai taka mata birki.
Matsala ɗaya da take fuskanta a gidan mijinta kuma yake gusar mata da farin ciki a duk lokacin da ta tuna shine rashin haihuwa. Shekarunsu 7 da aure amma ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Gashi Alamin da Hajiyarsa sun fara ƙorafi akan rashin haihuwar nata. Ya sha cewa su je asibiti ko kuma su fita ƙasar waje a duba lafiyarsa, amma sai ta ce mashi ai gaggawa aikin sheɗan ne. Kuma komai na Allah ne, yana da lokacinsa. Idan lokacin da Allah ya nufa su samu ɗa ne bai yi ba. Nan za ta kawo mishi zancen Allah da Annabi har sai ta ga ya haƙura take ƙyale shi. Ba komai yasa take haka ba sai dan kar asirin ta ya tono, saboda ita kanta bata san adadin cikin da ta zubar ba. Ko cikin saurayinta Salisu sau 4 tana zubarwa banda sauran samarinta. Ita kanta ta san zuba-zuban cikin da ta yi ya yi mummunar ba da gudunmawa a wajen hana ta samun ciki a gidan mijinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.